يهده الله فلا مضل له ومن يضلل إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan marici na Asabar 28 ga watan Rabi'ul Awwal a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan tara a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 245. In ba a manta ba, ƙarshen karatunmu mun tike da ƙarshen babu thubutil jannati lishahidi. Da haka za mu tashi babin da ke biye masa, babun man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Cikin kitabul jihadi was-siyar. Malam ya ce babun, wannan babi kenan, man qatala li kalimatullahi hiya al-ulya, ai fi bayani, cikin bayanin man qatala, duk wanda yayi yaki, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan ɗaukaka kalmar Allah, fa huwa fi sabilillah, to wannan yaƙin shi ake kira fi sabilillah. Duk inda kaji Allah ya ce faqatilu fi sabilillah, to irin wannan yaƙin yake nufi. Ma'ana musulunci bai yadda ba da yaƙin ƙabilanci ko yaƙin ɓangaranci ko yaƙin wariyar launin fata, an gane ko? Ko yaƙin fin ƙarfi na ƙwatar tattalin arziki da mamaya irin wanda turawan mulkin mallaka suke. Musulunci duk bai yadda da wannan ba. Abin kar ka tursasa wa kowa sai kanka, amma dai ka kwaɗaitar da muminai, an gane ko? To duk ire-iren waɗannan ayoyi da makamantansu da suke cewa fi sabilillahi, fi sabilillahi, wannan shine ma'anar fi sabilillahi, yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. Hadisi mai lamba ta 1243, hadithu Abi Musa radiyallahu an, hadisin Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais, Allah ya ƙara masa yadda. Qala, ya ce ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqala, sai ya ce ar-rajulu yuqatilu lil maghnami, mutumin da yake yin yaƙi dan ya samu ganima, shine dan samun albarkatun ƙasa, irin yaƙin da aka yi na duniya na ɗaya, an gane ko? Wanda wannan yaƙin turawa sun yi shi ne don su saci albarkatun ƙasa. Duk ƙasar da tafi wata ƙarfi ta je ta danne ta, in ta ga tana da tattalin arziki ta kwashe, ta farauce mutanen ƙasar su zame mata bayi. Domin a lokacin wayewar kan duniya bai kai an yi ƙere-ƙeren samar da injinan aiki ba, da haka a wancan lokacin komai mutane ke yi. Da haka lokacin da turawa suke so su gina yankunansu, su yi titunan jirgin ruwa, jirgin ƙasa dogo kenan ko, ta yadda za su samu damar kwaso albarkatun ƙasa na ƙasashen da suka mamaya, gwalagwalan mutane ne, tagullarsu ce, diamond ɗinsu ne, coal ɗinsu ne. To a irin wannan lokaci shine turawa suka baza komarsu a duniya, kuma suka yi kururuwar faɗa, faɗan da babu gaira babu dalili. Za ka samu ba magana addini a cikin wannan faɗa. Arna ijunansu sun yi faɗa, an gane ko? Domin Hitler, Adolf Hitler, kafiri ne, mutumin Germany, amma ya yaƙi Yahudawa, duk da shi da su kafirai ne. To da ire-iren wannan turawan Ingilishi suka bazamo Afirka, suka zo suka ta yaƙar ƙasashenmu, Turawan Faransa, turawan Germany. Shi yasa sai kaga ƙasa kaza ta Afirka a ƙarƙashin Ingila, sai a ce ita ta mata mulkin mallaka, ita ta bata ‘yanci, Commonwealth kenan, ƙasashe rainon Ingila.
To haka nan Francophone, ƙasashen Faransa, su kuma wanda ita ce ta mamaye su, ta sace tattalin arzikinsu, ta zalunce su, ta yi musu mulkin mallaka, sai ka ji an ce sun ita ta yaye su. To wannan shine yaƙi dan neman ganima, yaƙi dan a samu kuɗi, wanda ana yi tun tun tala-tala ana yi. To shine aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutumin da yayi yaƙi dan ya samu ganima, ma'ana dan ya samu kuɗi. War rajulu yuqatilu lidhikri, akwai kuma waɗanda suke yin yaƙi domin a ji su a suna, su yi suna a duniya, dan a tsorace su, kada a kawo musu wargi, dan su nuna ƙarfinsu. Yaƙin gwajin makami, irin abin da Turawa suke yi a yanzu kuma a fakaice, su faɗa wa wannan ƙasa mai rauni da faɗa, ba komai ba ne, so suke su gwada ƙarfin makamansu. Sai a ce Amerika ce da Ingila suke da Faransa suke faɗan, ko da Rasha suke faɗan, amma kuma ba a ƙasar Amerika ake faɗan ba, ba a ƙasar Rasha ake faɗan ba. Sai a samu wata ƙasa mai rauni kawai sai a telu gudan wuta a cikinta, kowa yana gwada ƙarfin makaminsa. To ashe irin wannan yaƙin daman ana yin sa tuntuni a wancan lokaci da ba makami ne da su irin wannan na zamani ba, wanda yake buƙatar a gwada a ga dogon zangonsa ko a ga mamayarsa. Su kawai mutum ne idan ya tara ƙarfin jiki, yana ganin shi sadauki ne, ya iya kariya, ya iya sanda, kawai sai a kunna wutar faɗa don ya gwada ƙarfinsa na kariya, ƙarfinsa na sanda, ƙarfinsa na sara, na suka. Shine shi ma irin wannan aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin da yake yin yaƙi dan a ce shi wane ne, yana da ƙarfi, da haka yanzu a kiyaye shi, ba za a tare shi da faɗa ba, sadaukai su tsorace shi. War rajulu yuqatilu li yura makanuhu, da kuma mutumin da yake yaƙi dan a ga matsayinsa, ma'ana dan ya ɗaukaka darajar kansa ko darajar ƙabilarsa ko darajar garinsu. Wancan lizikiri dan yayi suna, wannan kuma li yura makanuhu dan a ga matsayinsa. To mai tambaya sai ya ce da Annabi, faman fi sabilillah, duk cikin waɗannan wane ne wanda ya yaƙi dan Allah? Duk cikin waɗannan wane ne wanda ya yi abin da Allah ya ce a yi a Ƙur'ani na jihadun fi sabilillahi, qatilu fi sabilillahi, falyuqatil fi sabilillahi, wa qatil fi sabilillahi? Duk cikin waɗannan da aka ambata, waye ya bi wannan umarnin na Qur'ani? Qala, sai manzon Allah ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda manufarsa ta yaƙi shine dan ɗaukaka kalmar Allah, dan ɗaukaka addinin Allah, to wannan shine yayi daidai da umarnin Allah na falyuqatil fi sabilillah. Ba shi wannan ya nuna ana yin yaƙi ne dan ɗaukaka kalmar Allah da umarnin Allah. Duk abin da aka ce Allah ne ya saka, to dole ne ka saurari yaya ake yi, ba ka je ka yi gaban kanka ba. Ba wani wanda zai ce maka a musulunci babu ayoyin da suka ce a yaƙi, ƙarya yake, kowa yi shi. Akwai ayoyi cikin Qur'ani da suka ce a yaƙi, kuma suka faɗi dalilai da manufofin yaƙin. Gashi nan suna cewa fi sabilillahi, fi sabilillahi, ayi yaƙin dan ɗaukaka addinin Allah, ayi yaƙin dan tsare kai, ayi yaƙin litakuna kalimatullahi hiyal ulya, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum Allahu ahaqqu an takhshaw. To da haka dai akwai yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, amma ba da ka ake ba. Yadda Allah ya ce ayi sallah kuma ba a yin ta da ka, sai an je makaranta, an san ruwa mai tsarki, an san kama ruwa, an san alwala, har a kai ga sallah, har kabbar harma, har sallama. To haka jihadi umarni ne na Allah, shi ma dole ne sai an yi shi kamar yadda Allah ya ce. Sai an tuntuɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisansa yayi bayani, litubayyana lin-nas, sai ta yi aiki. Ina fata an gane. Akwai lalacewar wasu daga cikin musulmi da suke cewa ai babu ayoyin jihadi. Ƙarya ne, akwai ayoyin jihadi, akwai ayoyin jihadi. Manzo Allah yayi jihadi. To amma jihadin musulunci ba fa da molanka ake ba, ba da jahilci ake ba, da karatu ake, da ilimi ake, da ka'idoji da dokoki.
Yadda ka san in kai sallah baka cika ka'idojin sallah ba, sallah ba ta ba, haka in kai jihadi baka cika ka'idojin sa ba, jihadi bai ba. Ina fata an gane. Da haka manzo Allah ya faɗa mana yaƙi dan ƙabilanci ba shine fi sabilillahi ba, yaƙi dan a samu ganima ba shine fi sabilillahi ba, yaƙi dan a ɗaga matsayin kai da kai ba shine fi sabilillahi ba, yaƙi dan a kururuta kai makiya su tsorace ka su san kai ɗin ba dama ne, wannan ba shine yaƙi fi sabilillahi ba. A'a, manufarka ta yaƙi ya zama dan addinin Allah ya ɗaukaka. Ma'ana a inda ake tauye addinin, a inda ba a yadda addinin ba, a inda waɗanda ba su yarda da addinin ba, ba su kuma tsaya a iya matsayinsu ba. Matuƙar musulmi ba a hana shi damar ya addininsa ba, ko duk garinsu kiristoci ne, ko duk garinsu maguzawa ne, ko duk garinsu arna ne, ba ruwansa da su. Lakum dinukum waliya din, sina su kai naka. Amma inda matsalar take shine a wani lokaci sai kaga shi kafiri bai musulunta ba, kuma kai da ka musulunta kake musuluncin baka hana shi yin nasa ba, baka takale shi ba. An gane ko? Amma kuma sai ce kai ba za ka yi nakan ba. To kaga wannan ai ba zai yi ba. Wannan ba zai yi ba. To wannan da ire-iren su su ne dalilan da suke sa a yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, dan musulmi su samu ‘yancin yin addinin su a lokacin da ake takura musu ko aka hana su su yi ko makamancin haka. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihadi was Siyari. Babun man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Hadisi mai lamba ta 1244. Hadisu Abi Musa, hadisin Abu Musa Abdullahi ibn Qais, shine dai wancan hadisin za a kawo shi da wata ruwaya. Kala Abu Musa ya ce ja'a rajulun, wani mutum ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan ruwayar da a wancan ruwayar duk ba a faɗi sunan mutumin ba, kawai dai an ce wani mutum ya zo. Rashin faɗar sunansa baya nuna ba a san sunansa ba. Domin abin da ya fi muhimmanci shine ka san hukuncin ba ka san sunan mai tambayar ba. Ina ba ta an gane. To sannan ko ka san sunansa ko kar ka san sunansa, ya tabbata sahabi ne. Ko ba haka ba? To in ko ya tabbata sahabi ne, a ka'idar musulunci su sahabbai adalai ne. Ba kamar sauran mutane ba ne wanda in baka san sunansu ba a cikin ruwaya, to ruwaya za ta iya samun matsala domin an samu jahala. An gane ko? To amma shi sahabi ko ba a san sunansa ba, ma'ana shi ma akwai jahalatul aini ko jahalatul hali, to wannan la yadurru, baya cutarwa. Domin a ka'idar malaman hadisi suka ce jahalatul sahabi la tadurru, rashin sanin sunan sahabi ko halayyarsa baya cutar da riwaya, domin su sahabbai Allah ya dunkule su gaba ɗaya ya ce ya yarda da su. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Haka Allah ya yarda da su. To kaga Allah ya yarda da mutum dan kai baka san shi ba sai ya cutu? Allah ya yarda da shi dan kai baka yarda da shi ba, kai ne kake da matsala. Shi bai da matsala, tasa ta yi kyau. To haka Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alaihim wa asabahum fathan qariba. Duk waɗannan ayoyin suna magana ne akan sahabbai. Sahabbai Allah ya yarda da su, Allah ya yi musu alkawarin aljanna, Allah ya yafe musu zunubansu da makamantan haka. To da haka dai Abu Musa al-Ash'ari ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi fa kale ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, mal qitalu fi sabilillah. Ku lura da kyau, a can sai ya ce ar-rajulu yuqatilu lil maghnami war-rajulu yuqatilu lidh-dhikri, nan kuma sai ya ce mal qitalu fi sabilillah. A can a ƙarshe ne sai ya ce faman fi sabilillah. Ma'ana idan mun lura da kyau, malamai suka ce ɗayan biyu ne, ko dai abin ya faru ne sau biyu, ko kuma abin ya faru sau ɗaya amma sahabin ko shi Abu Musa ya yi ruwaya ne da ma'ana. Ruwaya da ma'ana shine ba dole sai ka kawo lafazin taro da taro ba, amma dai ka faɗi saƙon da lafazin yake ƙunshe da shi. Kamar ni ne in ce da kai je ka kira mun wane, da ka je sai ka ce ana kiranka, ko ka ce ka zo in ji wane. Kaga dai saƙon ka isar amma baka yi amfani da me lafazin da na faɗa ba. To wannan baya cutarwa.
Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an masa tambaya, ko dai sigar tambayar an ce الرجل يقاتل للمغنم، الرجل يقاتل للذكر، الرجل يقاتل ليرى مكانه، فمن في سبيل الله، ko kuma mal qitalu fi sabilillah, menene yaƙi na ɗaukaka addinin Allah? Fa inna ahadana, shi wannan mutum ya ce domin ɗaya daga cikin mu sahabbai, yuqatilu ghadaban, yakan yi yaƙi saboda an fusata shi. Sahabbai tare da darajarsu da martabarsu, amma mutane ne. Duk abin da sauran mutane ka iya yi, su ma za su iya yi. An gane ko? Sai dai tare da haka suna da falala ta sun ga annabi, sun yi rayuwa da shi, Allah ya musu alkawari da aljanna, Allah ya yarda da su da sauransu. Amma sahabi mutum ne kamar sauran mutane, haihuwarsa aka yi, yana mutuwa, yana tsufa, yana rashin lafiya, kuma yana iya aikata laifi. Sai dai Allah ya musu shaida da cewa in suka yi laifi suka gane sun yi laifi, suna tuba. An gane ko? Da haka kuma suna fushi, suna yadda, suna soyayya, suna aure, suna kasuwanci. To shine ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ɗaya daga cikin mu, yana nufin su sahabbai, yuqatilu ghadaban, yakan yi yaƙi saboda an fusata shi. Kamar yadda yau zaka ga wane yana faɗa da wane saboda ya bashi haushi, wane yana faɗa da wane saboda ya zage shi, wane yana faɗa da wane saboda wani abu da ya faru tsakaninsu na ɗan adantaka. To su ma sahabbai irin wannan yana faruwa gare su. Wa yuqatilu hamiyya, kuma ɗaya daga cikin mu yakan yi yaƙi dan ƙabilanci. Wannan yana ba da labarin duk halin da suka kasance kafin zuwan musulunci, duk suna wannan. Kamar a gaya maka ne cewa sahabbai suna shan giya kafin zuwan musulunci, ƙarya ne? Yo, ba dan suna shan giya ba da aya, me yasa aya za ta sauka ta ce a daina shan giya? Saboda akwai masu shan giyar. Kuma zuwa suke shan giyar? Su dai sahabban ne, amma a lokacin ba a hana ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Kaga sai da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, sannan aka ce kar ku kusanci sallah kuna maye. Ashe su din ne suke shan, kuma har su je su yi sallah haka. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani giya da caca da camfi da tsafi da bautar gumaka dauɗa ce daga cikin daudodin shaitan, ku nisance su. Cewa ya ayyuhal ladzina amanu ya nuna da su ake, cewa ku nisance su ya nuna su ne suke yin abin. To amma lokacin ba a hana ba. Amma ni yanzu sai ya fito ya ce maka a'a, ai ba wata aya da ta ce sahabbai sun yi kaza, sahabbai ba za su yi laifi ba. Ba inda musulunci ya ce haka. Sahabbai sukan yi laifi, amma in sun yi sukan tuba, kuma Allah yana yafe musu. Ba dan sun yi laifin ba, an nuna musu laifi ne. Da mu yau da muka zo a bayansu, in muka yi ba za mu gane laifi ba ne. Ba dan sun yi laifin ba sun tuba, an yafe musu. Da mu yau da muka zo a bayansu, in mun yi laifin da ba mu san yadda za mu tuba ba, ballantana mu ma a yafe mana. Allah ya sanya su su zama su ne madubi, su ne sample da su aka yi zakaran gwajin dafi. Su aka ce su yi sallah suka yi, muka koya daga wajensu. Su aka ce su yi azumi suka yi, muka koya daga wajensu. Su aka ce su nisanci zina suka nisanta, muka koya daga wajensu. Su aka ce su bar shan giya suka bari, muka koya daga wajensu. Su aka ce su bi iyaye suka bi, muka koya daga wajensu. Ina fata an gane. Da haka wannan su a wajensu ma ba na ƙasa bace, sai ta zame musu daraja. Domin ka lura da kyau, duk wani laifi da sahabbai suka yi, kan Allah ya yi musu faɗa sai ya kira su da sifar masu imani, dan ya nuna maka laifin kuma bai tuɓe musu imaninsu ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. Ya haka fa Allah ya ta gaya musu. Faɗa za a yi musu, amma sai an ce ku masu imani, ku masu imani, ku masu imani. Yasa malamai suka ce yaban su ma ake, ba kushe su ake ba. Kamar kai ne a ce kai dan albarka, tashi ka tafi makaranta. To nan zagi ne ko yabo ne? Amma mai dodaddan tunani, mai dodaddiyar zuciya, mai bakar zuciya, shi ba zai kalli ya ayyuhal ladzina amanu ba, shi tashi ka tafi makarantar zai kalla, ce sai ya ce maka ai gudun makaranta kake. Amma bai ga cewa an ce maka mai imani ba. Irin yadda Shi'a suke mu'amalantar sahabbai, duk.
Duk ya ayyuhal ladzina amanu da take cikin Qur'ani wacce ta yabi sahabbai, su ba sa kallanta. A'a, laifin suke kallo, me aka ce su bari, sai su ce ai sahabbai sun yi kaza, ai sahabbai sun yi kaza, kuma sai su aibata su, wal iyazu billah. Da haka aqida Ahlus sunna ba a ce sahabbai ma'asumai ba ne ba. An gane ko? Ma'ana suna iya yin laifi, to amma tare da haka Allah ya ce ya yarda da su. Kaga magana ta kare kenan. Tare da haka Allah ya ce mu ce Allah ya gafarta musu, tuntuni ya gafarta musu. Yau in kai kace Allah ya ji kan Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, Sa'ad, Sa'idu, Dalhatu, kai ne kai abin da zaka samu lada, amma su tuni sun wuce. Radiyallahu anhum wa radu an, tuni Allah ya ce ya yarda da su.
Ba da lada.
Da haka dai wannan sahabi ya ce fa inna ahadana yuqatilu ghadaban, ɗaya daga cikin mu yakan yi yaƙi dan an fusata shi, wa yuqatilu hamiya, yakan yi yaƙi dan kabilanci. Farafa ilaihi ra'sahu, Abu Musa ya ce da wannan sahabi yake ta faɗar wannan magana, sai annabi ya daga kai ya kalle shi. To malamai suka ce ɗayan biyu. Na farko, ya nuna cewa lokacin da yake maganar annabi kansa a ina? A ƙasa. Ashe kenan ka zo kana ta magana, wanda kake magana da shi baya kallon ka, baya nuna wulakanci, domin manzo Allah baya wulakanci. Zaka iya yin magana da abokinka ko wanda yake gaba da kai ko sa'anka, kana maganar amma kuma yana ƙasa da kai ko yana kallon wani waje ba kai yake kallo ba, to kar ka ji haushi. Sannan na biyu, da aka ce ya ɗaga kai ya kalle shi, ya nuna shi kuma a tsaye yake, domin kaji an ce an ɗaga kai an yi kallo, to wanda aka kalla a zaune yake kenan? A tsaye yake. Dan da a zaune yake sai a ce me? Ya kalle shi, ba za a ce ya ɗaga kai ba. Farafa ilaihi ra'sahu, sai annabi ya ɗaga kansa zuwa gare shi ya kalle shi. To shi ma wannan ya nuna ashe ka tsaya akan babba ka ne masa magana ba rashin kunya ba ne a musulunci. Amma zai yi a al'adar garinku rashin kunya ce a ce kai kerere akan manya. To a nan ya kamata al'adar ku in haka take sai ku canja ta ta dawo daidai da me? Addini. Saboda idan a al'adar ku a tsaya akan babba ane masa magana rashin kunya ne ko rashin mutunci ne, to abin da fa kamar kuke cewa sahabbai ba su da kunya, ba sa mutunta annabi, wanda kuma wannan mustahil, ƙarya ne. Duk abin da kaga sahabbai sun yi wa annabi, to wannan shine kololuwar girmamawa, domin inda babu girmamawa a ciki to Allah zai musu faɗa. Dan da suna kiran annabi irin yadda suke kiran junansu, sai Allah ya ce ahir la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha, kar ku sanya kiran annabi tsakaninku kamar dai kuke kiran junanku. Ashe idan sun yi wani abu na rashin ladabi, Allah yana gyara musu. Haka da sukan zo su kwallawa annabi kira ta bayan gida, sai Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Da suna kiran annabi da murya sama, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswat. To kaga duk waɗannan laduddubuka ne, amma babu inda Allah ya ce kar ku kira annabi kuna tsaye. Kenan ya nuna kiran annabi yana zaune ko yin magana da annabi shi yana zaune kai kana tsaye ba rashin ladabi ba ne. Dan da rashin ladabi ne da shi ma Allah zai me? Zai hana, zai yi fada, zai gyara, kamar yadda ya hana wa'ancan abubuwan da muka buga misali da su, ya gyara musu. To da haka in kai babba ne sai wani yaro ya zo ya tsaya a kanka ya yi maka magana, kar ka ce bai mutunta ka ba. A musulunci bai yi laifi ba, ko da al'adar ku laifi ne, to kai kuma tunda ka yi ilimi to kar ka zama gama gari. Amfanin ilimi shine ya saita ka, ka yi aiki da shi. Kamar abin da ake ɗauka ne a Hausa, idan yaro ya miƙa wa babba hannu ya zama me? Mara kunya. To amma rashin kunya ne wannan? Wannan shine daidai, shine addini. Sahabbai miƙa wa annabi hannu suke kuma ya karɓa ya gaisa da su. Ba ko wani babba mai girma mai daraja sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk abin da aka yi masa Allah bai hana ba, duk abin da shi ma bai ce ba daidai ba ne, to wannan abin daidai ne, in an yi wa kowa ba a yi laifi ba. An gane ko? To da haka ne ake gyara al'adu suke komawa daidai da addini. Ba wai shi addinin ne al'ada za ta tankwara shi ta murɗa shi ba dole ya bi ta. A'a, al'ada ita take bin addini, ba addini ne yake bin me? Al'ada ba. Mu fahimci wannan. To da haka wannan sahabi yana tsaye sai annabi ya daga kai ya kalle shi, kala sai ya ce, shi mai ruwaya Abu Musa kala ya ce wa ma rafa ilaihi ra'asahu, Annabi bai daga kansa ya kalle shi ba, illa annahu kana qa'iman, sai dan yana tsaye. Kaga maganar ta fito fili ko? Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi amsa, sai ce: man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda yayi yaki dan kalmar Allah ta ɗaukaka, to shi kadai ne yayi yaki dan Allah. Amma yaƙin kabilanci ba dan Allah ba ne. In an kashe ka a nan kayi mutuwar banza, musamman kana amsa sunan musulmi, ka yaƙi ɗan uwanka musulmi kawai dan bambancin kabila, to kayi asara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wa idan musulmai suka kalli juna suka yi taho mu gama, an gane ko? Ma'ana suka yi aran gama, suka yi fada da juna, kowa ya ɗau makaminsa dan wata buƙatar duniya. Sai manzo Allah ya ce da wanda ya kashe da wanda aka kashe a irin wannan yaƙin duk ƴan wuta ne. Sahabbai suka ce: ya Rasulullah, hadha alqatil, ya ma'aikin Allah, wannan shi yayi kisa, da haka in ya shiga wuta ba mamaki, amma fa ma balul maqtul, shi kuma wanda aka kashe me laifin sa? Kala, sai Annabi ya ce: innahu kana harisan ala qatl sahibihi, shi ma neman kisan ya zo yi. Daman dole ne idan wani ya zo zai kashe wani, ko mutane biyu suka ɗau makami dan su kashe juna, dole sai ɗaya ya kashe ɗaya, dole sai ɗaya ya kashe ɗaya, ko su ragas duk su kashe juna. To kaga a nan kowannen su manufarsa mummuna ce ta ya kashe ɗan uwansa, ko da bai samu damar yin kisan ba shi aka kashe, to wannan mummunan manufar sai Allah ya hukunta shi da ita, azabar ta shine wuta. Da haka ina waɗanda ake hure musu kunne dan faɗan kabilanci, sai an raba kabilar Hausa da Fulani. Allah ya haɗa, ba kai saka raba ba. Kuma ba Hausa da Fulani ba ce kaɗai kabilar da Allah ya haɗa a duniya, har sunansu ya narke ya zama ɗaya, ake cewa Hausa Fulani. A zamanin Annabi akwai manyan kabilun Madina, Ausu, Khazraj, su ma ba a faɗa ɗaya ba a faɗa ɗaya ba, Ausu wa Khazraj ake cewa. Kamar Hutu da Tutsi, kabilun Burundi, Burundi ko? Da ire-iren su zaka ji kabilu da yawa sunansu ya zama ɗaya, Allah ya riga ya haɗe su, ko dai saboda zamantakewa, ko saboda addini, ko auratayya, ko makamantan haka, baka isa ka raba ɗayan da ɗayan ba. To amma makiyan addinin musulunci tuntun tale-tale ba abin da suke so illa su ga sun haɗa musulmi faɗa, sai su nemi irin waɗannan ƙabilun da suka ninke suka zama ɗaya, sai a yi ƙoƙarin a kunna wutar gaba a tsakaninsu, domin wutar gaba ta irin waɗannan tafi muni. A zamanin Annabi ba irin yunƙurin da Yahudawa ba su yi ba su haɗa Ausu da Khazraj faɗa, amma Allah ya ƙi yarda. An yi ta yunƙuri, amma sai manzo Allah ya datse, sai Allah ya tona asiri, sai a hana. To haka nan abin da ya faru, in ban manta ba, ko dai a Congo ne ko wata ƙasa daga cikin ƙasashen nan na Afirka, ƙabilar Hutu da Tutsi, ƙabilu ne, Rwanda, ƙabilu ne guda biyu sun zama jini da tsoka, hanta da jini ba a raba su, amma miyagun turawan mulkin mallaka da arnan duniya sai da suka haɗa su faɗa, suka yi mummunan faɗa na tashin hankali. To irin wannan abin shi ake ƙoƙarin haɗa shi a arewacin Najeriya tsakanin Hausawa da Fulani. Kuma abin da zai baka mamaki, duk ejen ɗin da suke yaɗa wannan fitina zaka samu ba musulmi ba ne ba, manya-manyan fastoci ne, wai su ne shugabannin, kuma ba ma Hausawan ba, su wasu ƙabilu daban, wasu ma daga kudancin Najeriya. To Allah kada ka cika musu burinsu, Allah ka zaunar da mu lafiya. To da haka dai yaƙi na ɗaukaka addinin Allah dan musulunci shine yaƙin jihadi, shine wanda in an mutu a cikin sa ake samun daraja ta samun shahada da shiga aljanna. Amma matuƙar kai yadda kai yaƙin kabilanci dan ka kashe wani dan ba kabilar ka ba ne, to ka sani ko ka kashe ko an kashe ka wuta zaka. Allah ya kiyaye. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Ilmi, babun man sa'ala wa huwa qa'imun aliman jalisan. Babun da yake bayani akan wanda ya tambaya yana tsaye, shi kuma malamin yana zaune. Ma'ana yin hakan ba laifi ba ne, da laifi ba ne da sahabbai ba su ba, ko da suka yi da Allah ya hana, da manzon Allah ya yi fada, amma duk hakan bata faru ba, ya nuna ba laifi ba ne ba. Babun qauluhu sallallahu alaihi wa sallam innamal a'malu binniyya Wa annahu yadkhulu fihi al-ghazw wa ghayruhu min al-a'mali. Babin da yake bayani akan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce lallai dukkan ayyuka ba sa tabbatuwa sai da niyya. To ka sani da aka ce dukkan ayyuka, jihadi ma ya shiga, wani jihadi ma ya shiga. Ina ƙaryar waɗanda suke cewa wai salatin annabi ko ba ikhlasi aka yi Allah yana karɓa? To abin tambaya, salatin annabi ibada ce ko ba ibada ba ce? Bal gagarumar ibada. Aiki ne ko ba aiki ba ne? Aiki ne. To dukkan ayyuka da dukkan ibada, sharaɗin Allah ya karɓa sai an yi su da me? Ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-dina. Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu ad-din wa umirtu an akuna awwalal muslimin. Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Qul Allaha a'budu mukhlisan lahu dini fa'budu ma shi'tum min dunihi. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Da haka kai wanda kake son annabi so na gaskiya, kar ka yadda a yaudare ka a ce maka wai salati ko ba ikhlasi aka yi shi Allah yana karɓa. Wallahi ƙarya ne. Ba wani aiki da zaka yi ba ikhlasi Allah ya karɓa. Da haka kai ikhlasi. Daman sharadin karɓar aiki guda huɗu ne: Allah ya ce ayi, annabi ya koyar ayi irin yadda annabi ya ce, sannan ayi ikhlasi. An gane ko? Guda uku kenan. Ya zama Allah ya ce ayi, da aka tashi an yi koyi da yadda annabi ya ce ayi, sannan kuma ya zama an yi ikhlasi. Wannan shine sharaɗin karɓar aiki. Duk yadda aiki ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan, to Allah ba zai karɓe shi ba. Domin ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, sai ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake tsoron Allah ko yake son ya game da Allah lami lafiya, falyamal amalan salihan, to ya aiki nagari. Me aiki nagari? Shine wanda Allah ya ce ayi, kuma annabi ya koyar da yadda za a yi, kuma da aka tashi yin aka koyi da annabin. To sannan sai ya ce wala yushrik, kuma ka ai shirka. Shirka a nan ana nufin riya, bi ibadati rabbihi ahada. Domin manzo Allah ya ce al yasiru min ar-riya'i shirkun. Riya ko mun kankantar ta shirka ce. Kuma a hadisi kudusi Ubangiji ya ce ana agana shuraka'i ani shirki, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Da haka salatin annabi ibada ce, dole sai da ikhlasi. Sallah ibada ce, dole sai da ikhlasi. Bin iyaye ibada ce, dole sai da ikhlasi. Zaka ga wasu daga cikin 'yan siyasa da yake sun mai da bin iyaye abin da har da shi suke campaign. Wai sai mutum ya je ya tuba hula a gaban babarsa, sai ta dafa masa kai, su kuma 'yan midiyarsa sai su ɗauka sai a ta hausawa a hoto, wai ai ya bi uwa. A kana campaign da bin uwa dai, amma ƙarya kake, ba wannan bin uwa Allah yake nufi ba. Yanzu ku campaign kuke, komai ma kun mai da shi shirme da shiririta, komai ma. Wannan ko shakka babu mu shiga taitayin mu. Bin iyaye ibada ce, ba a yi dan ai campaign da shi, ana yi ne tsakaninka da Allah. Yadda kake sallah tsakaninka da Allah, haka zaka bi iyaye tsakaninka da Allah. Amma su komai ikhlasin su ya zama dan kaɗan a cikin sa, komai za su yi sai sun yi dan su nuna wa duniya. Wannan asara ce, ba ƙaramar asara ba. Da haka dai wa annahu yadkhulu fihi al-ghazw wa ghayruhu min al-a'mali. Lalle yaki da wani yaki yana shiga ƙarƙashin hadisin innamal a'malu binniyati, shi ma baya yiwuwa sai an yi da kyakkyawan niyya sannan Allah zai karɓa. Hadisi mai lamba ta 1245, hadisu Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an. Hadisin Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul. Naji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa innamal a'malu binniyat binniyati. Hakika dukkan ayyuka ba sa yiwa sai da niyya. Anan aka kawo niyya da ifradi. An gane ko? Dr. Fuad Abdul Baqi ya ce wa afradaha li'anna al-masdar al-mufradu mufrada yaqumu maqam al-jam'i. Anan an kawo niyya da ifradi domin shi masdari mufradi yana iya tsayawa a matsayin jam'i. Da kace innamal a'malu binniyati, da kace innamal a'malu binniyati, duk ɗaya ne.
An gane ko? Kuma dukkanin su ruwayoyi sun zo da su. Dukkan ayyuka ba sa yiwa sai da niyoyi. An yi jam'in ayyuka, niyoyi ma an musu jam'i. Abinda wannan yake nunawa, mutum yakan yi ayyuka da yawa kuma kowanne niyyarsa daban. Yanzu ka tashi da niyyar zaka je umra, kuma in ka je umarar ka siyo kaya kai kasuwanci, kuma ka biya asibiti a duba lafiyarka. To kaga ayyuka ne da yawa kuma da niyoyi daban-daban. Niyyar umara ta shiga, niyyar zuwa kasuwanci daban, niyyar ziyara daban, niyyar duba lafiya asibiti daban, ko ba haka ba? Zai iya yiwa kuma kawai ka tafi umararka ne, amma daga can kuma sai kaga kayan siyarwa. To ba za ka ce ai daga gida ban zo da niyyar siyan kaya ba, kawai sai ka cusa ta a ciki. Kuma kawai da ka je can sai ka ɗan ji jikinka yana ɗan ma ciwo, sai ka ce ah, to ai ga dama ta samu in je asibiti mana. Baka cewa a ai ban zo da niyyar asibiti ba, sai na dawo gida na ɗauko wata niyyar dan karin ɓata umarata. A'a, niyya ɗaya tana ƙunsar ayyuka da yawa. Sannan ana iya yin ayyuka da yawa da kuma niyoyi daban-daban. Innamal a'malu binniyati da kuma innamal a'malu binniyati. To sannan sai manzo Allah ya ce wa innamal likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum yana samun lada ne gwargwadon niyyarsa. Zaka iya samun mutane sun haɗu da yawa, sun yi aiki da yawa a tare da juna, amma wani ya fi samun lada, wani ma ya zama bai samu ladan ba, wani kuma ya samu ladan ɗan kaɗan. Saboda me? Saboda niyyar kowa Allah yake kallo ya bashi lada. Duk za mu yi alwala daga gidajenmu mu taho masallaci, mu yi sallah azhar a bayan liman ko la'asar ko magriba ko isha. Sallan nan dukkanin ta raka'a huɗu ce, duk ruku'u daidai muka yi, duk sujada daidai muka yi, duk karatun liman muka saurara, ya ce wala dhalina muka ce amin, amma kuma wani ya fi wani lada saboda niyyar wani ta fita wani kyau. Na fata an gane. Duk za mu taho makaranta, duk mu zo mu yi karatu, duk mu buɗe littafi, duk a karanta mana tare mu ji, amma wani ya fi wani lada saboda niyyar wani ta fita wani kyau. To abin da wannan yake nunawa, ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi ka fara kyautata niyyarka. Idan ka kyautata niyyarka to shine za ka fi cin gajiyar Allah wajen ya baka lada in kai aiki. Ya sau da dama in niyya ta kyautata sai kaga aiki ɗan kaɗan amma lada ya zama meme yawa. Malamai masu hikima sukan kwatanta ikhlasi da gishiri a miya, ɗan kaɗan sai ya wadata. An gane ko? Amma labil aksi, ba ana nufin ikhlasi kai ya yawa ba, kamar yadda ba a san gishiri ya yawa a miya. Ɗan kaɗan ikhlasi sai ya sa abinci ya yi daɗi. Amma idan babu ikhlasi kwata-kwata, kamar abinci ne babu gishiri, zai ciyu? Ba zai ciyu ba, ba zai daɗi ba. Ko zai ciyu sai dai a ci da haƙuri. To shi ikhlasi in an rasa shi aiki, aiki baya yiwa, kuma baya yin yawa, ba kamar gishiri ba ne shi a miya. In yayi yawa a ce miya ba za ta shawo ba. Shi ikhlasi in yayi yawa aiki sai ya ƙara kyau. Da haka gwargwadon ikhlasin mutum, gwargwadon yadda Allah yake mu'amalantarsa, yake ɗaukaka darajarsa, yake mutunta shi, yake ba shi lada. Kai mai ikhlasi ko kuskure yake yi sai kaga Allah ya mu'amalance shi daban akan sauran mutane. Allah yana mu'amalantarsa daban da sauran mutane saboda kyawun niyyarsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Shi Allah baya kallon jikinka in zai baka lada, a ce ai fatarsa luwai-luwai take, da haka dan karaman lada da yawa. An gane ko? Ai dan gayu ne, a dan kara masa lada da yawa. Ba ruwan Allah da gayinka. Shi Allah abin da yake so tsafta, kar ka zama cikin kazanta. Amma idan ya tashi ba da lada, baya kallon kyawun rigarka, ƙanshin turarenka, garinku, launin fatarka, a'a, zuciyarka yake kallo. Idan zuciyarka ta yi kyau, to sai Allah ya baka lada mai yawa, kurakuranka kuma sai ya yafe maka. Domin sau da dama mutum zaka ga zuciyarsa ta yi kyau, amma kuma aikin an yi kuskure a cikinsa. To ko da akwai kuskure, in ikhlasi ya samu, to Allah yakan iya kauda kai gaburan kuskuren sai ya ba da ladan ikhlasi. An gane ko? Shi yasa sau da dama zaka samu malaman musulunci wasu su yi fatawa, kuma a fatawar akwai kuskure, amma da yake Allah suka kalla, sai Allah ya ba su ladan su, sannan kuma sai ya tsare musu mutuncin su. Amma wani sai kaga yayi daidai din, amma da yake ba Allah ya kalla ba, neman yaban mutane yake yi, Sai Allah ya watsi da shi, ya wance kali da shi, sunan da yake nema yayin ba zai ba. Bisa ga ka'idar Allah, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Amma wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu haula wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Da haka ya ƴan uwa, ikhlasi, ikhlasi. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa mun nemi ilimi da farko ba dan Allah ba, amma da muka shiga ilimin a hankali sai ilimin ya canja mu, sai muka koma kuma ba ma yi sai dan Allah. Ta'allamna al-ilma li ghairi Allah fa aba illa ay yakuna lillah. Yaso da dama kakan fara yin wani abu na addini, amma da farko ba Allah ka nufa ba, amma idan Allah ya so ka da rahama, to shi kuma sai ya canja ka, sai ya gyara ka, sai ya dora ka akan saiti. Da haka kullun ka rinka neman shiriya a wajen Allah, kullun ka rinka neman Allah ya datar da kai daidai. To ko kana kan kuskure, sai Allah ya canja ka, sai ya mai da kai kan daidai. Allah ka tabbatar da mu kuma ka canja mu akan abubuwan da muke na kuskure zuwa daidai. Allah ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya hijira dan Allah dan zuwa ga ma'aikin Allah, ma'ana ita hijirar dan Allah ake yi, amma wajen wa ake zuwa? Wajen manzon Allah, domin a lokacin hijira ce daga sauran garuruwa zuwa ina? Madina. Madina kuma anan annabi yake. Da haka ila Allah, hijira zuwa ga Allah, ma'ana dan Allah, wa rasulihi kuma zuwa ga manzon Allah, dan a zo a taimake shi, a goyi da bayansa, a koyi addini a wajensa. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Ya ayyuhar rasulu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, sai ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Da haka duk wanda ya hijira dan Allah kuma dan ya zo ya zauna tare da manzon Allah a lokacin da annabin yake raye a Madina, dan ya taimake shi, dan ya imani da shi, dan ya koyi addini daga wajensa, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ladan hijrarsa yana ga Allah da kuma shaidar manzon Allah. Manzon Allah ba shi yake bada lada ba, Allah ke bada lada, amma sai dai Allah ba zai bada ladan ba sai annabi yayi me? Yayi shaida. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Duk mutumin da yayi aiki a ranar lahira, kafin Allah ya bashi lada sai ya tambaye shi, waye sa ka? Sai ka ce, ya Allah, kai ka ce in yi a cikin Qur'ani, ina ayar? Sai ka karanto in ka santa. To waye koya maka yadda zan yi, yadda zaka yi? Ni na gaya maka wannan ayar gaba da gaba? A'a, annabinka ne ya gaya min. To shi ma annabin sai a tambaye shi, kai ka fassara musu haka? Kai ka koya musu su yi haka? Kowane annabi sai an masa haka. Kowane annabi sai an masa haka. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Da haka fa hijratuhu ila Allah, ladan hijirarsa zai karɓa a wajen Allah, wa rasulihi kuma manzo Allah zai masa shaida kafin Allah ya bashi ladan. An gane ko? Wa man kanat hijratuhu ila dunyan yusibuha, wanda kuma ya hijira dan duniya yana son ya same ta, ma'ana dan wata buƙata irin ta duniya kawai, aw imra'atin yatazawwajuha, ko yayi hijirar dan wata matar da yake son ya aure ta. Ba wai fita aka yi hijirar dan duniyar laifi bace, ko hijirar dan auren laifi bane, malamai suka ce ba haka ake nufi ba. Amma dai ka sani Allah ba zai baka lada na wanda ya hijira dan Allah kawai ba. Yanzu mutumin da ya je Makka dan neman lafiya, da wanda ya je Saudi Arabia dan yayi sana'a, da wanda ya je Umara, duka sun yi laifi? Waye mai laifi a ciki? Amma ladan su ɗaya? Wannan ya je dan kasuwanci, kasuwancin ma ba laifi bane. Wannan ya je dan neman lafiya, neman lafiya ma ba laifi bane. Amma wannan shi ya je dan umara, umaran ma ba lafiya ba laifi bace, kuma wannan ma da lada, wancan ma da lada, wancan ma da lada, amma wancan ladan duk yafi. Ina ba ta an gane. To kaga in kana da wayo ba ta za ka yi ni ɗaya zan ba zan ɗayan ba, sai ka haɗa duka. An gane ko? In kana da buƙatar haka.
Da haka manzo Allah ya ce fa hijratu ila ma hajara ilaihi, ladan hijirarsa yana ga abin da ya hijira domin sa. Ma'ana abin da ya hijira domin sa din, in na gaske, in na daidai ne, Allah zai bashi ladan wannan abin. In na kuskure ne, zai bashi zanubi gwargwadon wannan abin. Amma ba ci ake babu lada ba. Mu fahimta da kyau. Me yasa aka kawo wannan hadisin a tsaka da nan? Malamai suka ce dan a nuna maka kowane aiki na addini sai da me? Sai da kyawun niyya. Malamai zaka ga suna kawo hadisin innamal a'malu binniyati a babin alwala, a babin aikin hajji, a babin sallah, a babin jihadi, a babin kasuwanci, domin a cikin dukkan waɗannan babubbukan wannan hadisin yana da rawar takawa, shine ma na farko. Domin duk lokacin da zaka yi wani aiki, ko mun girman sa ko mun kankantar sa, sai ka kyautata me? Niyya. Shi yasa Imam An-Nawawi a cikin sharhin Sahihi Muslim ya ce ajma'al muslimuna ala idami mawqi'i hadha al-hadisi. Duk malaman musulunci sun yi ijma'i akan girman darajar wannan hadisi, wa kathrati fawaidihi, da yawan fa'idojinsa, wa sihhatihi, da ingancinsa. Qala Shafi'i wa akharuna, har Imam Shafi'i da wasu malamai ma sun ce huwa thuluthul Islami. Wannan hadisin inda zaka raba musulunci gida uku shine kaso ɗaya. Domin ikhlasi in ka raba musulunci kaso uku shine me? Kaso ɗaya. Sannan sai aikin da ake da baki, sai kuma aikin da ake da gabbai, su ne sauran kaso biyun. Da haka wannan hadisi shine ɗaya bisa ukun musulunci. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya sake cewa yadkhulu fi 70 baban min al-fiqh. Wannan hadisi yana shiga cikin babubbuka 70 na fiqh. Wa qala Abdurrahman ibn Mahdi, Abdurrahman dan Mahdi ya ce wa ghayruhu, da ma waninsa, yanbaghi liman sannafa kitaban, ya kamata ga duk wanda zai rubuta wani littafi ay yabda fihi bi hadha hadisi, ya fara da wannan hadisi. To Abdurrahman ibn Mahdi shine malamin Imam al-Bukhari, shi ya shawarta wa Bukhari cewa ya tattara hadisai ingatattu. To shi yasa za ku ga idan kuka je Sahih al-Bukhari, wannan hadisin shine farko a Sahih al-Bukhari. Domin malamin Imam al-Bukhari wanda ya bashi shawarar cewa ya kamata ka tattara hadisai ingatattu a waje guda, ya kuma ba da shawarar cewa ya kamata duk wanda zai rubuta littafi ya zama farkon abin da zai fara da shi shine me? Hadisin innamal a'malu binniyati, dan kyautata niyya. Tanbihan li talibi, dan fadakar da shi ɗalibin da zai karanta karatun, ala tasihin niyya, akan ya kyautata niyya. An gane ko? To ana nuna mun lokaci ya yau ma kuna nufin koma da littattafai na? Da hadisin da nake ta a'a, ai hadisin da zan karanta din shine wanda ya ƙunshi wannan littattafa. Sai dai in za mu cinye har tambayoyi. Da haka dai sai mun karanta, dan in na mai da su yau ba zan sake dawo da su ba. Babu fadlil ghazwi fil bahri. Babin da yake bayani akan falalar yaƙi a cikin teku. Kun san a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai ba su hau jirgin ruwa ba. Lokacin da Annabi yake raye a duniya, sahabbai ba su yaƙi akan teku ba. Sun yi dai akan doki, sun yi akan jaki, sun yi akan alfadari, sun yi akan taguwa. An gane ko? Daman a wancan zamanin babu jirgin sama, da haka ba su yi a jirgin sama ba. To amma akwai ruwa, akwai jirgin ruwa, sai dai har Annabi ya bar duniya sahabbai ba su yaƙi a jirgin ruwa ba. To amma yayi musu albishir da cewa za ku yi yaƙi a jirgin ruwa. To shi yasa malaman musulunci suka tattaro waɗannan hadisai da manzo Allah ya magana akan yaƙin da za a yi akan ruwa, suke nuna falalar yin jihadi akan ruwa, ma'ana yaƙi a jirgin ruwa. An gane ko? To shi yasa ma a nan ga babi, babun fadlul ghazwi fil bahri, babun da yake magana akan falalar yaƙi a cikin ruwa. Hadisi mai lamba ta 1246, hadisu Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, hadisin Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu ala Ummi Haramin binti Milhana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga gidan wata mata sunanta Ummu Haramin yar Milhana. Wace ce Ummu Haramin? Wannan hadisi yana cikin Sahih al-Bukhari, amma Imam al-Bukhari ma daga wajen Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwadda. Wannan littafin da yake hannuna shine Al-Muntaqa Sharhul Muwadda na Imam al-Baji.
Baji ya rasu hijiran manzo Allah tana da shekara 494. Yau Baji ya bar duniya shekara 990 da wani abu. Wannan dai shine hadisin Ummu Haramin da aka yi ta sato kasa katsi a kansa a baya. To cikin hikimar Allah yau gashi mun ci karo da shi a karatu. Imam al-Baji, wanda Imam Malik wanda ya rawaito hadisin, idan zaka ce hadisin ya zagi Annabi, to farko wa zaka ce ya zagi Annabi? Malik. Alhalin kuma ƙarya ne. Kai ka san ko giyar hauka ka sha ta wake, ba za ka ce Maliku maƙiyin Annabi ba ne. Da haka Malik shi ya fara kawo hadisin a cikin Muwaɗɗa a Kitabul Jihadi. Ga hadisin da haka za mu karanto shi daga tushensa. Malik ya kawo shi a cikin Kitabul Jihadi a Muwaɗɗa, babun at-targhibu fil jihadi. Sai ya kawo shi hadisi mai lamba ta 1047. Yace Malikun an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talhata an Anas ibn Malik qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza dhahaba ila Quba. Annabi idan ya tafi Quba, Quba unguwa ce a gefen Madina. Ita ce inda aka fara sallar Juma'a da Annabi yayi hijira ya je Madina. Akwai masallacin da aka fara sallar Juma'a a cikin sa, shine Masjidu Quba. Har yanzu idan aka je aikin haji ko umra ana kaiwa masallacin ziyara. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ziyarci masallacin Quba ranar Litinin yayi sallah raka'a biyu, za a bashi ladan umara. Da haka Annabi duk ran Litinin yana fita daga garin Madina ya tafi Quba ya je ya sallah a wannan masallacin. To idan Annabi ya fito daga garin Madina zai tafi Quba, kamar wanda yake Kano ne a ce ya fita daga Kano zai je Wudil, ko zai je Kura, ko zai je Ɗanbatta, ko zai je Bichi, duk dai garuruwa na ɗan gefen gefen gari. To da haka idan Annabi ya fita zai tafi Quba, yadkhulu ala Ummi Haramin, yakan shiga wajen Ummu Haram binti Milhana, ‘yar Milhana. An gane ko? Fatut'imuhu, idan Annabi ya je gidanta sai ta bashi abinci ya ci. Wa kanat Ummu Haramin tata Ubada ibn Samit. Ummu Haramin ɗin nan ta kasance ƙarƙashin Ubada ɗan Samit. To mu tsaya a iya wannan gabar, sai mu koma wajen malamai masu sharhi. Akwai Abdullahi ibn Wahab, babban almajirin Imam Malik ne. Da haka shi ma tabi'i ne, ma'ana ɗan tabi'u tabi'i kai. Ya ga waɗanda suka ga sahabbai, shi Abdullahi ɗan Wahab. Ga abin da yake cewa, ya ce Ummu Haramin kanat khalatan nabi min ar-rida'a. Ita wannan Ummu Haramun gwaggwan Annabi ce ta shayarwa. Ma'ana ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ta shayar da ɗaya daga cikin kawunnan Annabi, da haka ita kuma ta zama mai gwaggwansa. Idan mace ta shayar da kai ko ta shayar da babanka misali, to yanzu ta zama mai a wajenka? Uwar shayarwa. In kai ta shayar, yanzu da kamar uwar da ta haife ka haka take. Duk ƴaƴan da ta haifa yanzu kamar ƙannanka suke, wanda suka girme ka, wanda suke sa'anninka sa'anninka, wanda suke ƙannanka ƙannanka, yadda ka san kun fito ciki ɗaya. Kai da su babu aure, kamar yadda babu aure tsakaninka da yakka da ƙanwarka wanda kuke ciki ɗaya. To ita kuma matar, iyayen da suka haife ta, to yanzu sun zama kakanninka, kamar iyayen da suka haifi mahaifiyarka ne. Yayyanta sun zama kawunnanka. In maza ne kawunnai, in mata ne innoni. Ma'ana dai kai da ita yanzu kun zama me? Dangi. To duk abin da za ka yi da ‘yan uwanka na jini za ka yi da ita. An fahimta? Ka koma Ƙur'ani: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum minar rada'a. To daka wannan shine abin da Abdullahi dan Wahabin ya ce. Shin Abdullahi dan Wahabi shi ma makiyin Annabi ne? Ya ce Ummu Haramin gwaggwan Annabi ce minar rada'a, ta shayarwa. Fali zalika, ya ce saboda haka ne kana yaqilu inda Annabi yake zuwa yayi bacci a gidanta, yayi kailula. Yanzu kamar kai ne ka tafi gidan yab babarka ko kanwar babarka ka kwanta kai bacci, akwai aibi? Waya namu fi hijriha, kai har Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kwanta akan cinyarta. Kamar kai ne ka kwanta akan cinyar kanwar babarka ko yab babarka, kai laifi? Wa tafli ra'sahu, har takan yi wa Annabi wasa da gashin kai, tana bubbincika gashin kansa.
To wannan Abdullahi dan Wahab kenan, almajirin Imam Malik, yau rabansa da duniya sama da shekara 1300. Ashe wannan hadisin ba yau yake ba, sama da shekara 1300. To sai Ibn Abdul Barri Annamari. Ibn Abdul Barr shi ma yana daga cikin manya-manyan malaman mazhaban Malikiya, yana da littafi At-Tamhid sharhin Muwatta, yana da Al-Istizkar sharhin Muwatta. To a cikin At-Tamhid juz'i na 6 shafi na 314 zuwa na 315, Ibn Abdul Barri ya ce wa Ummu Haramin hazihi, wannan Ummu Haramin da ake magana a kanta, waɗanda waɗansu suke munana hadisin da ambatanta, ya ce khalatu Anas, gwaggwan Anas dan Malik ne shi mai ruwayar. Sannan ya ce ukhtu Ummi Sulaimin, 'yar uwar mahaifiyar Anas ce Ummu Sulaim binti Milhana, 'yar Milhana. Yace ummi Anas bin Malik, wacce ita Ummu Sulaim ita ce uwar Anas dan Maliku. Sai Ibn Abdul Barr ya ce wa azunnuha arda'at Rasulullah, kuma ina kyauta zaton ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma kansa. Kaga shi a nan Ibn Abdul Barr ya kawo lafazin azunnu, wanda kalmar azunnu a Larabci tana zuwa da ma'anar yaqini, tana zuwa da ma'anar zato. Misalai suna nan da yawa a Qur'ani. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi, yazunnuna bi ma'ana yuqinuna. An gane ko? To da haka zannu yana zuwa bi ma'ana al-yaqin. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yakan yi amfani da zannu da ma'anar yaqini. Da haka wasu malaman suka ce wa azunnuha bi ma'ana aiqanu annaha arda'at Rasulullah, ina da yaqinin cewa ta shayar da Annabi. Haka wasu suka fassara. Wasu suka fassara cewa a'a, shi Ibn Abdul Barri yana zato. To idan shi zato yake, shi kuma Ibn Wahab fa yaqini yake da shi. Walaysa zannu kal yaqin, shi ko yaqini ya wuce zato. Haka shi Ibn Abdul Barri zato yake, amma Ibn Wahab yaqini yake, kuma Ibn Wahab gaba yake da Ibn Abdul Barri faufau nesa ba kusa ba. An gane ko? To sannan shi kansa Ibn Abdul Barri ya ci gaba da cewa au Ummu Sulaimin arda'at Rasulullah, ɗayan biyun su dai, ko dai ita ta shayar ko yatta ta shayar. To ko ma dai wace ce ta shayar da Annabi daga cikin su, ɗayar ta zama gwaggwan Annabi. Domin idan mace ta shayar da kai, to yatta gwaggwan ka ce, ƙanwata ma gwaggwan ka ce, duk ɗaya ne. Da haka ya ce fa hasalat Ummu Haramin khalatan lahu min ar-rida'a, dan haka Ummu Haramin ta zama gwaggwan Annabi ta shayarwa. Falizalika, saboda haka ne ma kanat tafli ra'sahu, ta kasance take bubbincika kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waya namu indaha, kuma har yake bacci a wajenta. Wa kadhalika kana yanamu inda Ummi Sulaim, kuma haka Annabi yana bacci ma a gidan Ummu Sulaimin, ba sai Ummu Haramin ba kadai. Wa tanalu minhu ma yajuzu lizi almahrami, kuma har sukan taba jikinsa irin tabawar da duk muharrami yake wa dan uwansa. Yakka za ta iya dafa kanka, kafadarka, kai ma zaka iya dafa nata, zaka iya riƙe hannunta. Mahaifiyarka za ta iya kwantawa a jikinka, ka kwanta a jikinta. To haka uwarka ta shayarwa, duk zaka iya haka da su. To wannan gaba ta farko kenan game da wace ce Ummu Haram. Ba wai magana ta kare bace ba, akwai malaman da suka ce ijma'i ne na malamai cewa Ummu Haramin ɗin nan gwaggwan Annabi ce. Ijma'i ne, insha Allah za mu zo mu karanta a gurguje. To gaba ta biyu shine da aka ce wa kanat Ummu Haramin tahta Ubada ibn Samit. Ummu Haramin ɗin nan ta kasance matar Ubada dan Samit. To a nan ma masu zagin hadisin sai su ce wai an ce Annabi yana shiga gidan mata aure. Dan Allah, in gwaggwansa ce ta shayarwa, dan tana da aure ba zai shiga gidanta ba? To kaga maganar ma duk maganar mata aure bai taso ba. To ballantana maganar cewa mata aure ce sai bayan da abin ya faru ne ta yi auren daga baya. Wannan littafi na biyu da yake hannuna Ikmalul Mu'lim ne, sharhi Sahihi Muslim na Alqadi Iyad mai Ashafa. Alqali Iyad mai Ashafa ya rasu hijira tana da shekara 884. Yau rabansa da duniya kusan shekara 500 da wani abu. Ga abin da Alƙali Iyad yake cewa dangane da cewa shin mata aure ce lokacin da abin yake faruwa ko kuma ba mata aure bace.
Ya ƙara ma lada.
Yace wa qawluhu fil hadith al-awwal wa kanat Ummu Haramin tata Ubadah ibn Samit Faɗi da aka ce Ummu Haramin ɗin nan matar Ubadata dan Samit ne, ya ce zahiruhu annahu kana zawjuha hina qala an-nabiyyu indaha. Zahirin hadisin ga wanda ba malamai ne suka karantar da shi ba, shi ya buɗe ya karanta, sai ya ɗauka cewa lokacin da annabin yake zuwa gidanta yana kailula tana da aure. Yace to kuma ba haka ba ne, lakin ja'a fil hadisi al-akhari, labarin ya zo a fayyace cikin wani hadisin, ma yubayyinu ghaira zalika, abin da yake bayanin ba haka ba ne. Wa anna Ubadata tazawwajaha ba'da zalika, Ubada din ya aure ta ne bayan haka. Amma shi Anas lokacin da zai ba da labarin ta riga ta yi aure. To sai yake ba da labarin a yanzu Ummu Haramin matar Ubadata dan Samit ne, amma lokacin da annabi yake zuwa gidansu har ya kwanta akan cinyarta har ta bincika gashin kansa, a lokacin ba ta yi aure ba. To idan ma a lokacin ta yi auren, gwaggwansa ce ta shayarwa, ko tana da aure, babu haramcin ta yi haka da gare shi. To wannan kenan. Abu na biyu a gurguje shine maganar kalmar tafuli. An gane ko? Me ake nufi da tafuli? Tafuli shine bincika kai don cire wani abu a cikin kan, wanda duk kamusin duniya da zaka duba, duk dictionary duniya sukan ce ana yin haka ne don a ciro kwarkwata. To amma cewa bincika kai don a ciro kwarkwata baya nuna dole akwai ta, ko ba haka ba? Amma dai don a bincika. Muna yara kakanninmu sukan ce in suna so su yi bacci, zo ka duba mun kwarkwata, zo ka kashe mun kwarkwata. Kuma wallahi ba kwarkwata ce da su ba. Wannan abu ne sananne. Wani ya kira ni daga Niger lokacin da wannan mas'alar take tattaunawa, ya ce malam, wato abin da mutane ba su sani ba, akwai wasu ƙabilu ko a Afirka suna amfani da wannan kalmar ba wai dan akwai kwarkwata ba, amma suna amfani da ita. Yace kaga buzaye suna da wannan, ina jin ko abin nan Shuwa Arab, ya ce Hausawa duk suna wannan. A ce ana bincika kwarkwata ba wai dan dole akwai kwarkwatar ba. An gane ko? Amma wani abu ne haka muke ce da shi bincika kwarkwata. Idan mutum, musamman su mata, suna so su yi bacci, ko dukkan wani mutum mai gashi, to wani lokacin ane masa wasa da gashin nan yafi mai bacci da cikin daɗi da sauƙi. An gane ko? To dukkanin malaman musulunci waɗanda suka yi sharhin wannan hadisi, zaka ga wajen fassara kalmar tafli sukan kawo wannan magana, su ce suna ana bincikawa dan a fitar da kwarkwata, amma ba suna cewa tabbas akwai kwarkwata ba, amma dan a fitar da kwarkwatar. To abin da nake cewa shine, tunda malaman musulunci suka fassara da haka, kuma haka ma'anar kalmar take a larabci, sannan ga wasu dalilai da za mu kawo yanzu ya nuna samuwar kwarkwata ba mustahili ba ne a haƙƙin annabawa a jikinsu. Ba duk inda kaji an ce akwai kwarkwata yake nuna akwai me kazanta ba. Abinda su waɗanda suka samu matsala wajen fahimta hadisin suka ɗauka duk inda kwarkwata take ƙazanta ce, wanda kuma ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba. Wannan littafin da yake hannuna Ashafa ce ta Alqadi Iyad, wanda littafin Ashafa an rubuta shi ne dan me? Dan faɗar darajojin wa manzon Allah da kare shi. Wanda hatta su waɗanda suke jayayya da mu sun yadda da me? Kuma sun yadda da mai Ashafa masoyin annabi ne ko maƙiyinsa? To bari ku ji abin da mai Ashafa ya faɗa game da haƙƙin annabi da sauran annabawa. Mai Ashafa ya kawo hadisi a cikin Alqismu Salis fi ma yajibu lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma yastahilu fi haqqihi. Yace kaso na uku na littafin Ashafa, cikin abin da ya wajaba a haƙƙin annabi da kuma abin da bai halatta a jinginawa annabi shi ba. Sai ya fara kawo hadisai, sai ya ce wa fi hadisin, ya zo a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, wanda hadisin Ibn Majah ya fitar da shi, Hakim ma ya fitar da shi da sanadi. Yace anna rajulan wada'a yadahu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum daga cikin sahabbai wata rana ya zo ya ga annabi a kwance yana zazzaɓi, sai ya ɗau hannunsa sai ya dora a jikin ma'aiki irin yadda ake wa mara lafiya a ji zafin jiki. Da ya dora hannu sai ya ji jikin annabi zau da zafi. Faƙala, sai ya ce da annabi, wallahi ma udiqu, wallahi ba zan iya barin hannuna a jikinka ba, zafin jikinka yayi yawa. Ko ma utiqu shiddatahumaka, ba zan iya jurewa irin wannan tsananin zazzaɓin naka ba ya ma'aikin Allah. Faqala, sai annabi ya kada baki ya ce da mutumin, inna ma'asharal anbiya'i, to ka sani mu taron annabawa, an gane ko?
Yudha'afu lanal bala'u, akan riɓanya mana bala'i in zai same mu saɓanin yadda yake samun ku. Idan kai za ka yi zazzaɓi, zafin jikinka ya kai 50, to in annabi zai yi wannan zazzaɓin, zafin jikinsa sai ya kai me? 100. Ninka musu ake yi, saboda in Allah zai ba su lada ninka musu yake yi. To da haka in zai jarraba su sai ninka jarrabawar, dan ladan ma ninkawa ake yi. Manzo Allah ya faɗi wannan. Sai annabi ya ce in kana nabiyu, kai har annabi ma ya kasance, la yubtala, akan jarabce shi, bil qamli, da ƙwarƙwata, hatta ya qatulahu, har ƙwarƙwatar ta kashe shi. Wannan hadisin yana cikin Ashafa, Alqadi Iyad ya kawo. In kana nabiyu, kai annabi ma yakan kasance, la yubtala bil qamli, akan jarabce shi da kwarkwata, hatta ya qatulahu, har kwarkwatar ta kashe shi. Ina sufaye waɗanda suka yadda da Alqadi Iyad? Ga abin da Alqadi Iyad ya faɗa cikin Ashafa. Daga Ashafa muka karanto wannan nassin. Duk zagin da zaka faɗa wa wanda ya faɗi wannan, to sai ka fara da Alqadi Iyad. An gane ko? Bayan Alqadi Iyad, wannan littafin da yake hannuna Ihya Ulumuddin ne na Hujjatul Islami Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali, duk wani sufi ya san meye matsayin Ghazali a cikin sufanci. Yana daga cikin founders waɗanda suka assasa alfikir sufi, tunani na sufanci. To bari mu karanta abin da Alqadi Hujjatul Islami Al-Ghazali yake faɗa game da kwarkwata a haƙƙin annabawa da kuma magabata. Ghazali, wannan littafin da yake hannuna juz'i na 1 ne na Ihya Ulumuddin. Idan ka shiga cikin littafin Albabu Sadisu fi masaila mutafarriqa ta ummu bihal balwa wa yahtaju al-muridu ila ma'rifatiha, ya ce babi na shida cikin mas'aloli mabambanta wanda suke gama gari da bala'i, wanda muridi yana buƙatar ya san su. Jahilin muridi in an faɗi wannan sai ya tashi hankali. To Gazali ya ce dukkan muridi yana buƙatar ya san wannan mas'alar, ba hayaniya da hargowa zai tsaya yi ba. Wanda Imamul Gazali ya rasu hijira tana da shekara 806. Yau rabansa da duniya shi ma wajen shekara 600 da wani abu. Sai yake cewa
Ya ƙara ma lada.
Yace mas'alatu alfi'lul qalilu, mas'alatun, wannan mas'ala ce, alfi'lul qalilu, dan aiki kankani, wa in kana la yubtilu salata, koda ba zai bata sallah ba, fa huwa makruhun, amma ba a san a yi shi a sallah, illa li hajatin, sai in dan buƙata. Sai ce wa zalika, misalin haka, fi dafa ilmari, kamar mutumin da ya kai sallah wani ya zo zai wuce ta wajensa, kaga zai tunkuɗe shi. To wannan tunkuɗewar ba ta bata sallah, kuma shari'a ta yi umarni da a yi ta a cikin sallah. Sai ce wa qatlil aqrabi, kamar kashe kunama. In kana sallah sai kaga kunama, to an yadda ka bar sallah ka je ka kashe kunama, sannan ka zo ka ci gaba da sallah. Wannan aikin da kai na kashe kunama bai bata maka sallah ba. Allati tukhafu, kunamar da ake tsoron in ba a kashe ta ba za ta iya zuwa ta yi wani illa. Wa yumkinu qatluha bi darbatin aw darbataini, kuma zai yi ka kashe kunamar da duka ɗaya ko biyu. Fa idza sara salasan, idan dukan ya zama ya kai uku, faqad kafura, to ya yawaita, wa badalatis salatu, sallah ta ɓaci. Wannan a fatawar Imamul Ghazali. Sai ce wa kazalikal qamlatu, to haka nan kwarkwata ana kashe ta ko ana tsaka da sallah, wal bargusi, da kuɗin cizo, mahama ta'azzabihima, in dai mai sallah yana cutuwa da su, to zai iya tsayawa ya kashe su sannan ya ci gaba da sallarsa. Kana lahu daf'uhuma, an halatta masa ya kashe su sannan ya ci gaba da sallah. Sai ce wa kadhalika hajatuhu ila alhaqi, haka nan idan mutum yana buƙatar sosa susa in yana sallah, wani jikinsa yana masa kaikayi, allazi yushawwishu alaihi alkhushu, kaikayin da yake hana masa samun nutsuwa, to ya sosa shi. Sai ce kana Mu'azu, Mu'azu dan Jabal, sahabin Annabi, ya kasance ya akhuzul qamlata, yana cire kwarkwata a jikinsa, wal bargusi, da kuɗin cizo, fi salati, yana tsaka da sallah. Sai ce wa Ibn Umar, haka Ibn Umar ya kasance, kana yaqtulul qamlata fi salati, yana kashe kwarkwata in yana sallah, hatta ya zahara damu ala yadihi, har sai an ga jininta a hannunsa. Yanzu zaka ce duk sahabbai ma kazamai ne. Sai ce wa qala Nakai, Nakai ya ce ya akhuzuha wa yuhinuha, mutum idan yana sallah kwarkwata ta motsa masa, Ya kama ta ya matse ta ko bai fasa ta tayi jini ba, wala shay alaihi, babu laifi a gare shi kuma in qatalaha, in ya kashe ta. Yace wa qala ibn al-musayyib, ibn al-musayyib ya ce ya akhuzuha wa yukhaddiruha thumma yatrahuha, mutum zai iya kama kwarkwatar ya fasa ta ko da za ta yi jini hannunsa ya ɓaci, sannan kuma ya jifa da ita. To kaga wannan shine maganganun hatta malaman sufaye, hatta malaman da su sufayen suka yadda da su, amma ba mutane su zo a mas'ala ta ilimi su mai da ita hayaniya da hargowa ba. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, ita mas'alar ilimi da ilimi ake warware ta, amma hayaniya ba ta hana a yi magana ta ilimi. Bahaushe ya ce wai kururuwar jajibere ba ta tada hankalin jaki, kuma duk kukan yaro baya hana a yi masa me shayi. Duk hayaniyar da za ka yi ba za ta hana a ɗauko littattafan nan a karanta su ba. Kada wani ya ce mun dawo da hannun agogo baya, maganar da ta wuce mun dawo da ita, cin karo muka yi da ita a hadisi. Za ku ga tun mako wajen 4 baya na zo da littattafan, na yi tsammanin za mu ci karo da abin, muka tsallake, muka yi ta samun uzurrukan da bai mi karatu ba har yau. To yanzu shine kawai sai mu zo, idan mun zo karatun kawai sai mu ce saboda kar a ce mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kwarkwata a hadisai kaza kaza, mun ce Ummu Harami kaza, sai mu tsallake hadisin. Haka ake? Ba zai taɓa yiwuwa ba a duniyar ilimi. Yanzu ya rage maka, idan da gaske tsakaninka da Allah kake so ka fahimta, koma waɗannan littattafan ka je ka karanta. Zai yiwu a ce waɗannan malaman da suka rayu a mabambantan zamani, wani tsakaninsa da wani fa shekara ta kai 300, wani tsakaninsa da wani ta kai 400, kuma duk tsarki da alwala da imani daga waɗannan littattafan muke koya. Amma yanzu mu zo mu ce waɗannan mutanen duk makiya annabi ne? Wannan hankali zai yi? Yanzu duk mu ƙyale fatawoyin waɗannan malaman, yanzu kawai mu zo mu ɗauki fatawar mutane akan titin Kano. Duk su Maliku, duk wannan maganar da suka kawo a cikin littattafansu duk kiyayya annabi ce. In za ka yi wa kanka adalci, ɗayan biyu ne ba na uku. Wannan hadisan ba wani malami da ya taɓa yi musu fassarar da kake musu a yau. In akwai, kawo littafin yadda muka kawo wannan ka buɗe, ka ce malam wane wanda shi ma a musulunci an san shi ya ce wannan hadisin zagin annabi ne, buɗe ka kawo mana. Ba za ka taɓa samun wannan ba. Ba za ka taɓa samun wannan ba. To kaga abin da yake akwai na biyin wanda dole shine kai ne baka fahimci hadisin ba. To abin da ya kamata shine sai ka je ka nemi malamai sai su fahimtar da kai. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi masana in ba ku sani ba. Ku tambayi masana in ba ku sani ba. Kyakkyawan misali shine kamar yadda na sha faɗa mana, shi ruwa mai daɗi, ruwa mai daɗi ba wanda yake jin daɗinsa sai mai lafiyayyen baki. Amma duk daɗin ruwa, idan kana malaria ko kana masassara, bakinka ya gurɓata, in aka sa maka shi ya zaka ji shi? Ɗaci. To yanzu ɗacin daga ruwan ne ko daga bakinka? Laraba suka ce wa man yaku za famin marrin maridin yajid murran bihi ma az-zulala. Wanda fa yake da baki mara lafiya mai ɗaci, in ka sa masa ruwan daɗi ma fa ɗaci zai ji. Wanda yake da matsala a zuciya ta fuskar fahimta, sai kaga hadisai sun zo karwai, amma shi kuma sai canja musu ma'ana. Fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wili. Da haka Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Ilimi shi ake bi ba shi yake bi ba. Gaskiya ita ake bi ba ita take bi ba. Ba a warware matsalar ilimi da hayaniya, ba a warware matsalar ilimi da ashar. Mai abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Da haka duk wani hadisi da aka rawaito, malaman musulunci suka rubuta, duniyar musulmi ta karanta, ta fahimce shi, ta yi aiki da shi da kyakkyawan ma'ana, duk lokacin da muka ci karo da su wallahi sai mun karanta. Kuma ba da fassarar mu ba, da fassarar magabata. Kai ma idan kana kishiyantar mu a haka, yadda ba mu zage ka ba, littafi muka kawo muka karanta, kai ma kawo littattafan ka karanta. Shiriya ba a hannuna take ba, ba a hannunka take ba. Kai hatta annabawan da Allah ya aiko da aiken caye ba ku ne masu shiryar ba, ku na ku faɗa. Innama alaikal balagu wa alainal hisab wa ma 'alar rasuli illa al balagul mubin.
Laifin annabi shine ya ƙi isar da sako, laifin malami shine ya ƙi faɗar gaskiya, amma ya tirsasa wani ya bi gaskiya ba nasa ba ne ba. Bayan ne wannan bayanin, ka yadda kai ta shafa, kai zagi kai ta shafa, ba abin da ya shafe ni. Fata na Allah ya shirye ni ya shirye ka, abin da kadai nake iyawa kenan. Amma ka yi tsammanin wai tsoron kar kai hayaniya za ta sa ko ni ban faɗa ba wani ba zai faɗa ba cikin malamai, wallahi ƙarya kake yi, mafarki kake, ka farka. Mafarki kake, ka farka. Ba wani malami da zai zo yana karantarwa wai ya zo wani gabar hadisi dan tsoron kada wani ya hayaniya wai ya ce ba zai karanta ba. In haka ne, Qur'ani ma ba za a karanta ba. Qur'ani ne yake cewa wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne kafirai ne. In an zo sai a tsallake ayar. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Wanda suka ce Allah uku ne, Allah ya ce kafirai ne. Yahudawa Allah to shikenan kawai saboda tsoron kada Yahudawa su yi abin nan sai a ki karanta waɗannan ayoyin. To ba haka wahayin Allah yake ba. Allah ya yi ku bayyana ta hanya da ta dace, ku banni da su. Fasda' bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in. Tsage abin da muka umarce ka, ka kauda kai gaburan duk abin da za a faɗa, mu mun isar maka masu izgili. Haka Allah ya ce da annabi. Me abin da ba a gaya wa annabi ba wajen karanta Alqur'ani? Me abin da ba a gaya wa annabi ba wajen isar da saƙonsa na wahayi? Amma hakan bai sa manzo Allah ya daina ba. To wannan shine ga duk wanda yake neman gaskiya. In dai ka ce Bukhari ka tsine masa, to Bukhari daga Maliku ya ji. In ka ce kai sufi ne, sufaye Muhammada ne, ga Hujjatul Islami Gazali. In ka ce kai masoyin annabi ne, ga Alqadi Iyad. In mu ne ƴan izala baka so, to Alqadi Iyad fa. In mu ne makiya annabi a wajenka, Alƙali Iyad fa. Gazali ma fa. Ya rage liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai bi gaskiya ya bita da hujja, wanda zai bace wa gaskiya ya bace mata da hujja, ruwansa. Da haka wannan hadisi na Ummu Haramin shine dai hadisin da muka ci karo da shi ko aka yi takwarabniya a kansa a baya. Yau gashi ya zo mana a karatu, kuma ga abin da muka faɗa, ka ji shi daga wajenmu. Da haka Anas dan Malik ya ce wa kanat Ummu Haramin tata Ubada ibn Samit. Ummu Haramin ɗin nan daga baya ta auri Ubada dan Samit, kamar yadda muka karanta daga cikin Ikmalul Mu'lim. Auren sai daga baya. Kuma in ma muƙaddara mata aure ce, in dai gwaggwanka ce ta shayarwa ko mata aure ce, ba haramci dan ka shiga gidanta, ba haramci dan ta taba jikinka ko ka taba nata, irin gwargwadon inda muharramai ke iya tabawa na junansu, kamar ya da ƙani, kamar uwa da ɗa. To da haka ya ce fa dakhala alaiha Rasulullah, sai manzo Allah ya shiga wajenta, fa adama fa amatu, sai ta bashi abinci ya ci, wa ja'alat tafli ra'sahu, ta ci gaba da bubbincika masa gashin kansa. Fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yayi bacci. Thumma staiqaza, sai ya farka, wa huwa yadhaku, yana dariya. Ma'ana ya gani wani abin farin ciki a me? A mafarki. Kaga wannan ya tabbatar maka da cewa annabawa suna mafarki, kuma mafarkin nan in ya ƙunshi abin dariya suna tashi suna dariya. Kamar yadda kai a yau kai ma zaka iya yin mafarki, abin da ka gani a mafarkin ya baka dariya, kuma ka farka kana me? Dariya. Wannan ba mustahili ba ne a haƙƙin annabawa. Kamar yadda zaka iya yin mafarki kaga abin da ya saka kuka, kuma aga kana kukan a mafarki. Manzo Allah yayi mafarki ya ga abin da ya bata masa rai, ya tayi masa da hankali, ya tashi yana sallallami. Hadisin Zainab bintu Jahash tace wata rana annabi yayi baccin rana a gidana, mata annabi na Zainab tace sai ya farka daga baccin rana firgigid yana sallallami, yana la ilaha illallah, wailul lil arab min sharrin qad iktarab. La ilaha illallah, bala'i ya kusa ya cimma larabawa, saura kirzo na abin ki ya faru. Annabi ya gani a mafarki ya tashi yana faɗa. To da haka annabawa suna mafarki, kuma mafarkin nan in na abin tsoro ne yakan tsorata su, in abin farin ciki ne yakan faranta musu rai. Qur'ani ya tabbatar da mafarkin annabawa, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah aminin. Haka Annabi Ibrahim ya ce da ɗansa Annabi Ismail, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar. Haka Annabi Yusuf ya ce da mahaifinsa, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin.
Yusuf ya yi mafarki ya ga taurari guda 11 da rana da wata duk sun faɗo suna gaishe shi a ƙasa. Kuma da ya tashi ya je ya gaya wa babansa. Baban ya ce ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. Karka ga ƴan uwanka wannan mafarkin naka, za su yi maka kullalliya, domin mafarkin yana nuna zaka samu wata ɗaukaka. To da ka annabawa suna mafarki, kuma mafarkin su yana da ma'ana. A wani lokaci mafarkin su baya bambanta da na sauran ƴan adam ta fuskar in na farin ciki ne ya faranta musu, in na bakin ciki ne ya bakanta musu. Sai dai bambancin shine su annabawa mafarkin su ma wahayi ne. Duk abin da suka gani a mafarki in umarni ne to wahayi ne, in hani ne ma wahayi ne. To da haka dai Anas ya ce sai annabi ya bacci a gidan Ummu Haramin bayan ya ci abinci, bayan ta bubbincika gashin kansa. Thumma staiqaza, sai ya farka, wa huwa yadhaku, yana dariya. Kuma wannan ya tabbatar da annabawa suna dariya ko? Annabi Sulaiman Allah ya ce fatabassama dahikan min qawliha. Annabawa suna murmushi suna dariya, kekkecewa da dariya ne ba sa yi. Shine abin da ake kira da qaha-qaha a larabci, a ce ya kekkece ya tuntsira mu kyakyata. To annabawa ba sa wannan, mai mutunci ma baya wannan. Saboda duk lokacin da mutum yayi wannan to sai kaga girman sa da natsuwarsa ta ragu. To annabawa ba sa yin irin wannan. Qalat, sai Ummu Haramin tace da annabi da ta ga ya farka daga bacci yana dariya, fa qultu wa ma yudhikuka, sai nace ya ma'aikin Allah, me ke saka dariya ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah? Kala, sai ce nasun min ummati, wasu mutane ne na al'ummata, uridu alayya, aka nuna min su a cikin mafarki, guzatan, suna masu yaƙi, fi sabilillahi, wajen ɗaukaka kalmar Allah, yarkabuna sabaja hadhal bahri, za su hau tsakiyar wannan teku. An gane ko? Kalmar sabaj malamai suka ce ai wasatahu aw mu'zamahu aw hawlahu, za su hau tsakiyar teku ko za su hau wajen da yafi ko ina haɗari na teku, ko za su hau mafi yawan teku wajen kai da'awar musulunci da kuma yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah. An gane ko? Mulukan, sannan Allah ya nuna mun su a bacci sun zama sarakuna, alal asirra, akan gadajen sarauta na isa. Ma'ana duk wannan abun bai faru ba, a nan gaba zai faru. Lokacin annabi, a lokacin annabi abun bai faru ba, sai daga baya ya faru. To ana nuna masa faruwar abin a gaba, alhalin lokacin abin bai faru ba. Aw mislal muluki, Anas ya ce ko Ummu Haramin tace ko dai annabi ya ce mulukan alal asirra, na gansu suna sarakuna akan karagu, ma'ana Allah zai kafa musu daula su yi mulki, ko kuma ya ce mislal muluki, kamar sarakuna, alal asirrati, akan karagun mulki. Qalat Ummu Haramin, sai tace fa qultu, sai nace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ud'u Allah ay yaj'alani minhum, roƙan mun Allah ya sani a cikin waɗannan mutanen. An gane ko? Fada alaha Rasulullahi, sai ku annabi ya mata addu'a. Thumma wada'a ra'sahu, sannan annabi ya maida kansa yayi fulo da abin da yake fulo da shi, ya ci gaba da baccin sa. Abin da wannan yake nunawa, wani lokaci zaka yi mafarki kana bacci, kuma mafarkin ne zai farkar da kai, kuma bayan nan sai ka sake koma kai me, ka ci gaba da bacci. To manzo Allah yayi mafarki ya farka, ya faɗa abin da ya gani a mafarkin, sannan ya ci gaba da ɗorawa da bacci. To sannan ka kalli falalar wannan matar da hankalinta da fikihunta, ta mori wannan damar, domin annabi yana gaya mata falala sai ta ce roƙon min Allah ya sani a cikin su, sai mata addu'a tace Allah sata a cikin su, shikenan magana ta ƙare. To da annabi ya sake komawa yayi bacci karo na biyu, thumma staiqaza, sannan sai ya sake farkawa, wa huwa yadhaku, yana sake dariya. Fa qultu, tace sai na sake cewa wa ma yudhikuka, me yake saka kuma dariya ya ma'aikin Allah, ya Rasulullah? Kala, sai annabi ya ce nasun min ummati, wasu mutanen ne kuma na daban daga cikin al'ummata dai, uridu alayya, aka sake nuna min su a cikin bacci, guzatan fi sabilillah, suna yaki wajen ɗaukaka kalmar Allah, kama qala fil awwali, sai annabi ya sake maimaita irin abin da ya faɗa a karan farko, ai mulukan alal asirra ko kal muluki alal asirrati, sarakuna akan karaga ko kamar sarakuna akan karaga. Qalat, sai ta sake faɗa karo na biyu, tace fa qultu ya Rasulullah, sai na sake cewa ya ma'aikin Allah, ud'ullaha ay yaj'alani minhum, roƙan mun Allah ya sa ni a cikin su. Qala, sai annabi ya ce da ita anti minal awwalina, ke kina cikin na farkon.
Yanzu kuma waɗannan wasu ne na biyu. To kaga cewa kina cikin na farkon kenan, ba ta cikin me? Na biyun. Za ta riski na farkon amma ba za ta riski me? Na biyun ba.